Zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an dartsewa. Mutunci, mutunci,
Bari in kawo miki ruwa.
A'a, ba sai kin kawo ruwa ba.
mutunci, mutunci.
Na gode. Na ga kina ma wanki, wankin na waye haka?
Wallahi kin gani, wai wanki ne aka kawo min daga nan gidan Tabawa, shine nake yi kafin rana ta yi sanyi ta bushe in kai musu.
Ta tabbata kenan. Dama ashe abin da ake faɗi a gari gaskiya ne.
Na me fa?
Wai a ce lalacewar takin har ta kai ki yi wankau? Wai me yake damun ki ne, Shafa'atu? Me yasa kike faman wahal da kanki akan namiji? Duk abin da kike mishi wallahi ina faɗa miki ba gani yake yi ba. Yanzu wai Shafa'atu ke ce da wankau sai ka ce wata tsohuwa?
Kin ga dakata. Ba na so. Akan me zaki shigo har cikin gidana ki ringa gaya min maganan da kika ga dama? Ba na so.
Ina faɗa miki gaskiya ne. Kin ga Shafa, namiji fa bai san wannan ba. Idan ma kina yi ne don ki burge shi, to wannan shi ko a jikinsa ma bai shafe shi ba.
Ya isa dan Allah, ya ishe ki haka. Ba na so. Rayuwanki ce ko rayuwata? Ina ruwanki da rayuwana? Ba na so.
Ƙoƙari nake in faɗa miki.
Kin ga dakata dan Allah, ba na so. Ki tashi ki fice min ki daga gida, ba na so. Ki tashi ki fita kawai.
Yanzu Shafa'atu ni kike kora a gidanki?
Eh, na kore ki, ki tashi ki bar min gida. Ki tashi na ce.
Shikenan, saboda na faɗa miki gaskiya shine zaki mun koran kare daga gidanki ko? Ba damuwa. Wata ran sai kin ce na faɗa miki gaskiya. Za ki ce na faɗa miki gaskiya, kuma rana na nan zuwa, za ki ce na faɗa miki.
Assalamu alaikum, wai an ce a ba da daka.
To gashi kuma ban gama ba. Ka je ka ce mata in an gama za a kawo. Hello? Salamu alaikum mijina.
Amin wa alaikum salam farin ciki na.
Haka ne mijina abin alfahari na, kana lafiya?
To ya yaron nawa?
Lafiyan shi ƙalau alhamdulillah, yana ɗaki yana bacci.
Oh, bacci yake yi? To masha Allah.
Ya karatun?
Kina ji na Shafa'atu? Dama abin da ya sa na kirawo ki, maganar project ɗina ne na makaranta.
To ai dama idan aski ya zo gaban goshi ai ya fi zafi.
Wallahi kuɗin hannuna ne sun ƙare Shafa'atu. Bendin ne kawai ya rage mu. Kuma kin ga mu wajen aikin namu sai ƙarshen wata suke ba mu albashi. Da ma watan ya zo ƙarshe ma ba zan kirawo ki ba. Kuma kin ga wallahi ana buƙatar kuɗin nan da gaggawa. Shi yasa na ce to bara na ɗan kirawo ki. Na san dai dabarunku na mata ko a ɗan dace ko kin ɗan yi wata ajiya ne.
To yanzu kuɗin har sun kai nawa?
Hawa Shafa'atu, ai ba fa wasu kuɗi ba ne masu yawa. Kuɗin duka ba su fi daga 4,000 ne, bai fi 4,000 ba zuwa 5.
To shikenan, babu damuwa, zan ƙara kiranka zuwa anjima.
Yawwa Shafa'atu na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa, kin ga har na ji wani sanyi a raina. Allah dai bin mutane.
Amin ya Allah.
Wannan abin da kike mun, ni ma Allah ya sa na saka miki. To shikenan, sai na dawo. To ba matsala, na gode. Sai na dawo, ni ma zuwa ɗan anjima kaɗan zan dawo. Eh, yanzu mun yi aiki ne mun ɗan sassauke kaya, to yanzu ma zan ci gaba da aikin. To shikenan.
To ni yanzu ina zan samu 5,000?
Alhamdulillah. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace. Kai.
Ina jin ki, sauri nake.
Dama kaya ne na kawo miki ki siya. Kaya kuma.
Wannan ba kayan ki ba ne?
Eh wallahi su ne. Dan Allah ki taimaka ki siya kayan nan, wallahi ina cikin matsala ne.
To shi kenan.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad kama barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum ya Aliyu ya Alzamiyu ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ga bawanka, ka buɗa masa al'amuransa. Ka fi kowa sanin halin da yake ciki dangane da irin yadda yake ƙoƙari wurin kyautata wa iyalansa. Ya Allah, kana ganin yadda yake ƙoƙari wurin faranta wa iyalansa. Ya Allah, ka nisantar da shi da kowace irin haram. Ya Allah, ka nisantar da shi da kowace irin haram. Ya Allah, ka kusanto da halal kusa da shi. Ya Allah maji roƙon bayi, ya Allah ka amsa addu'ata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Me kike shirin aikatawa? Ina za ki je? Ko da yake na san ma duk inda za ki je, dole sai kin dawo cikin gidan nan.
Ƙarya ne, ƙarya kake yi wallahi. Zama da kai fa ba dole ba ne. Wallahi ko fitar kashin awaki muka yi ni da kai, wallahi na rabu da kai har abada. Wallahi ina mai tabbatar maka idan dai har na fita daga cikin gidanka na tafi kenan, ba zan taɓa dawowa ba har abada.
Allah ko? To kin ga, ga fili ga mai doki, duk inda za ki je, ki je, Allah ya raka taki gona. Ni na san ba inda kika isa ki je inda ya fi wannan gidan, wallahi duk inda kika je, dole cikin gidan nan dai dolen dole sai kin dawo shi.
Idan dai har haka kake tunani to ka yi kuskure. Wallahi da na ci gaba da zama da kai gwara na ringa kwana a rumfan kasuwa ko kuma akan titi da wannan halin dai da nake ciki. Don haka ya zama dole in na rabu da kai kafin baƙin cikin ka ya kashe ni.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ai ni ban hana ki tafiya ba. Ki ma fi ruwa gudu. Shikenan? Sai dai ina so ki sani, duk inda za ki je, amma kar ki kuskura ki tafan min da yarana.
Amma ke duk inda zaki ki tafiya ki, amma yara na kar ki kuskura ki fitan mun da su daga cikin gidan nan.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalumi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Bana boka, bana malam, Allah ba zai taɓa barinka hakkina da ka ɗauka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Domin kuwa bana buƙatan wata alaƙa ta sake haɗa ni tsakanina ni da kai har abada. Don haka ina so ka sani daga yau zan yanke duk wani dangantakan da ke tsakanina da kai. Ka san da wannan. Don haka ina so ka sani daga yau zan yanke duk wata alaƙan da ke tsakanina da kai.
Sai me? Ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lalle yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi maganin ki. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ki buɗe. Ki buɗe na ce miki ba. Ki buɗe na ce. Me kike shirin aikatawa ne? Ina raye baki isa ki kashe 'ya'yana ba wallahi. Ki buɗe ƙofar nan na ce miki ba. Kina hauka ne ko kin haukace ne? Shafa'atu, ki buɗe na ce ko? Ba za ki buɗe ba? Ba za ki buɗe ba? Wai kina hauka ne? Haukacewa kika ne? Eh? Hello? Police station. Gali ne mai kuɗi yake magana. Yawwa, eh, gaskiya ne, eh, nan ne, nan ne.
Yes, sir.
Make sure ka tabbatar ka ɗauki duk abin da yake nan gurin.
An gama, sir.
To masu kallon mu da sauraron mu nan da kuke gani, muna wannan gida wanda muka samu labarin mace wanda ta yi yunƙurin kashe mijinta sannan kuma da 'ya'yanta. Wanda idan kuka biyo mu sannu a hankali wannan gidan talabishin ɗinmu mai suna Royal Star TV, za ku jiyo duk abubuwan da suka faru da wanda ma ba su faru ba a wannan gida. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu don ganin wace irin waina za a tuya a wannan gidan. A yanzu haka dai jami'an tsaro, 'yan sanda da jami'an SS da sauran ma'aikatan jaridu duk suna cikin wannan gida don ganin abin da yake faruwa.
Ku kasance tare da mu don ganin dambarwan abin da yake faruwa a cikin gidan nan na wannan baiwar Allah da ta aikata.
Nan da kuke gani mai gadin gidan nan ne muka zo za mu mai tambayoyi a kai.
Shin Malam Mai Gadi, ko za ka gaya mana sunanka?
Sunana Alu.
To Malam Alu, ko za ka iya gaya mana me ka sani wanda ya faru a cikin wannan gidan naku a wayewar garin yau?
To, a gaskiya ni dai ban san komai ba wallahi, saboda ni dai ina a waje. Sai dai kawai na ji wannan al'amari ya faru a cikin gidan nan.
To, iya abin da ka sani kenan.
Iya kawai abin da na sani kenan.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu dai muna cikin wannan gida wato na Alhaji Gali, wanda ake zargin wannan mata tasa mai suna Shafa'atu Musa ta kashe wannan mijin nata, wanda kawai ƙarshe ba ta samu ta kashe shi ba. A yanzu dai gashi na muna sa ran a kowane lokaci za a iya fito da ita, wanda jami'an tsaro na sintiri da na 'yan sanda gaba ɗaya sun cika a wannan gida. Har yanzu dai ba mu san wace waina ake toya a wajen nan ba. Amma daga yanzu zuwa kowane lokaci muna sa ran za a iya fito da ita don ganin irin wani irin hukunci su kuma 'yan sanda suka tanada don wannan baiwa Allah. A yanzu dai ga mu nan dai muna cikin gidan muna sauraro. To alhamdulillah, yanzu dai gashi wannan baiwa Allah an fito da ita, wato Shafa'atu Galiyo da ta ƙoƙarin kashe mijinta da ɗanta. Ranka daɗe, ko za ka iya gaya mana me makasudin yin wannan aika-aika da wannan baiwa Allah ta yi?
To yanzu ba za mu iya ce ma komai ba sai mun je mun yi bincike, abin da bincike ke shine za mu iya gaya muku.
To alhamdulillah, to kun ji abin da jami'in 'yan sanda ya gaya mana yanzu akan wannan baiwa Allah. Sai ku biyo mu ku ga cewa me zai faru daga nan zuwa kotu ko kuma zuwa ofishin 'yan sanda. Daga ni Muhammad Sani Abdullahi, gidan talabishin. Mun gode.
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Yaguna sun canza Sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na